Shugaban da zai shugabanci al'umma, manufarsa ta farko shine ya zai gyara maƙasidu shari'a, manufofin shari'a musulunci guda biyar, ya zai yi aiki da su. Shine siyasar musulunci. Shine na ɗaya, shine ya zai yi kare addinin musulunci da sauran addinan ma da ba na musuluncin ba, matuƙar ba su takali musulunci ba, ba su rigima da musulunci ba, ba a ce shugaba yi wa wani addini illa ba, ba a ce ya cutar da kowa ba. Musulunci kare addini yake yi. Saboda haka farkon aikin siyasa shine kula da harkokin addini, kula da kare addini. Duk abin da yake harkoki ne na tarbiyyar bayan Allah, su yi tsoron Allah, su kiyaye Allah, su tafi da al'amuransu bisa tsoron Allah, shugaba zai jagoranci wannan. Giggina wa mutane makarantu wurin da za a koyar da su ibada da kyawawan tarbiyya da akhlaqu rasulillah, ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aikin mai shugaba kenan. Gina makarantu da majalisu na tarbiyyar bayan Allah, sa idanu akan me ake koyar da mutane a makarantu, a samar da syllabus, kyakkyawan syllabus da zai koya wa mutane tarbiyya. Yara suna ganin girman manya, mata na ganin girman mazajensu, mazaje na jin tausayin 'ya'yansu, na jin tausayin matansu. A samar da kyakkyawan zama, a kula da addini shine farkon magana, farkon jagorancin musulunci kenan. Yawwa, na ɗaya kenan. Na biyu kuma shine a kare rayukan bayan Allah. Aikin shugaba ne, wajibi ne ya tabbatar an samu zaman lafiya a al'umma. Duk wani abu na fitina a al'umma, shugaba ya maganta shi, ya yi aiki tukuru, al'ummarsa ta zauna lafiya. Duk abin da za a yi da dukiyar ƙasa don a samar da zaman lafiya, to siyasar musulunci ta ce a yi wannan aikin. Ko me, kar a yarda duk wani abu na fitina. Yawwa, 'yan ta'adda, 'yan kidnapping, yawwa, masu fashi, duk wani wanda ainihin wato zai iya sababa rayukan mutane su halaka, to wajibi ne shugabancin musulunci, shugabanci a tsarin addinin Allah, a kare rayuwar mutane, a ba mutane cikakkiyar kariya. Shugaba ba a son ya bacci da dare sai ya tabbatar da cewa al'ummarsa gabaki ɗaya sun yi bacci cikin nutsuwa, ba wanda zai iya kawo wa kowa hari da dare. Wani ba zai kewaya ya faɗa gidan wani ba, wasu ba za su yi gungu su ɗauki makamai su tafi unguwa su je su yaƙi ko kuma su kashe bayan Allah ba, ba za su yi wannan ba. Dole ne haka na siyasar musulunci ta gada. Sai dai Umar radiyallahu ta'ala anhu ibnu Khattab haka yake kewayawa da dare ya tabbatar da cewa ga baki ɗayan al'umma suna kwance kwanciyar hankali, wani baya kwarar wani, wani ba zai kashe wani ba, babu. Yawwa, tarihi yana cewa da zamanin da manzo Allah yana nan sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wata ran da dare sai yana jin ihu da dare, ruwa yana ta ƙaraji yu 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 da ƙaraji sosai, kuma gashi al'umma dare yayi ana ta bacci. Sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗauko dokinsa, ya ɗauko takobinsa shi shi kadai, ya hau doki ya ɗauki takobin nan, yana jiyo ƙarar wannan abin daga nan ɓangaren, ita bin ɓangaren da yake jiyo ƙara ɗin, ya ta zuwa, ya ta bi, ya ta bi, sai da ya je har inda ƙara take fitowa. Da ya je sai ga wannan ƙara tana fitowa ne daga kogi, kogi ne yake kuka, ruwa ne yake ihu. Da ma'aikin Allah ya ga ruwa ne sai ya dawo. Yana dawowa, yana dawowa gida, sai kuma mutane su ma sun tsorata da daddare, ihun ya dame su, sai suka taso su ma suka taho wurin ihun. Suna tawowa suka hango manzo Allah yana dawowa. Ya je tuni ya hango me yake, me zai kwari mutane, ya gano ba abun kwara mutane ba ne, ruwa ne yake ta ihu kawai. Yace mai mutane, lan tura'u, lan tura'u, kar ku damu, kar ku damu, Kowa ya koma gida, na je na duba. To haka ake son shugaba ya kasance. Yawa, kogi ne yake wannan ihun, ba macuta ba ne, ba 'yan hari ba ne suka kawo hari. To haka ake shugabanci. Shugaba ne yake ɗaukar nauyin kare rayukan mutanensa. Yawwa, akan rai mutum ɗaya tal, shugaban ƙasa an yarda ya kira sojojin Najeriya gabaki ɗaya don a kare wannan mutumin shi kadai, mace ko namiji. Wajibi a yi wannan. To kun ga mu ƙasar mu ba haka ake yi ba. Mu ƙasar mu gabaki ɗaya da 'yan sanda da sojoji da ko custom office da kowaye, shugabanni kawai suke karewa. Duk inda ga ɗan security, to ba aikin al'umma yake ba, aikin shugabanni yake yi, su yake karewa a motocinsu, a gidajensu, a wurin zamansu, ko ina suke, shugabanni suke karewa kawai. Shi kuma talaka ya je ya tafi ya mutu kawai haka. To wannan ba daidai ba ne. Tsarin musulunci dole sai shugaba ya zama ya kare rayukan bayan Allah. Na biyu kenan. Abu na uku, aikin siyasa shine kare ainihin nasaba ta bayan Allah. Kar a yadda a cikin unguwanni, a cikin garuruwa, a lokuna, a gidaje, kar a yadda wata haka ta auku tsakanin maza da mata ba ta aure ba. A samar da yara marasa uba, shegun yara, mutane, maza ko mata. Wannan aikin shari'ar musulunci ne, aikin siyasar musulunci ne ta hana wannan. Duk inda karuwanci yake, sai a yi aiki wajen hana karuwanci, a samar da hanyoyi da za a aurar da mata, a samar da hanyoyi na aurar da samari da sauran marasa aure, a yassare hanyar aure, a gyara ta yadda na maza za su dinga ganin muhimmancin mata, mata suna girmama maza. Wani aikin shugabanci ne na siyasa ta musulunci. An da duk shugabanni ba su yi wannan ba kuma, wallahi sai Allah ya tambaye su. Yawwa, wajibinsu ne su tabbatar da cewa duk wanda aka haife shi an haifi ɗan halal, ba ya haifi shege ba, ɗan halas aka haifa, uwarsa da ubansa aure suka haife shi. Wannan kenan. Sannan abu na gaba na huɗu shine hifzul mali, kiyaye dukiya. Abinda mutane suka nema na halaliya, sun je kasuwa, sun yi aikin ƙodagonsu, sun yi tattalin kuɗin, sun samu na halal, sun tara kayansu na halaliya. To wajibi shugabancin siyasa ya hana a ɗebe musu wannan kayan, a sace musu ko a ƙwace musu. Duk wanda zai yi ƙwace ko zai yi sata a cikin al'umma, aikin siyasar musulunci ne ta hana. Halaliya mutum ya samu, ba wanda zai ƙwace masa, shi ma mai nema ya ji ya nema. Da haka aikin wajibi ne zamanto a kan shugabanni a kiyaye dukiyar bayan Allah, kuma a bunƙasa hanyoyin neman dukiyar daga bayan Allah. Kasuwanci ne, noma ne, ayyuka ne suka shafi ƙira, jima, sassaƙa, kowace ɓangaren sana'a. Aikin shugabanni ne a bunƙasa wannan ɓangaren, a taimakawa masu wannan ɓangaren, a cicciɓa musu su zamanto sun bunƙasa, al'amuransu sun yaɗu. Wannan shine abu na huɗu. Abu na biyar shine hifzul aqli, kiyaye ƙwaƙwalwa, kan kwakwalwar mutane. Aikin shugaba wajibi ne ya zamanto shugaba duk abin da zai lalata mutane ƙwaƙwalwa to ya hana, duk abin da zai gyara mutane ƙwaƙwalwa kuma ya taimaka a yi shi. Me yake gyara kwakwalwar mutane shine ilimi, nau'in ilimi gaba ɗaya.
Can ne gurinka.
Na'am. Nau'in ilimi kenan. Wato, in ya zama shugaba zai yi ƙoƙari tsakaninsa da Allah yi wa mutane kyakkyawar tarbiyya ta ilimi, a ba su ilimi na Ƙur'ani, na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na fiqhu, a ba da ilimi na boko na zamani, sciences, political science, sociology, economics, komai, duk wani ilimi mai amfani ya zamanto shugaba ya kula da shi, an taimaka an koyar da yara da samari da duk masu buƙata, maza da mata. Wannan aikin siyasa kenan.
Dole ne duk abin da zai inganta kwakwalwar mutane, ya ba mutane kyakkyawan tunani, sai ta kwakwalwarsu, to aikin shugaba ne ya yi wannan aikin, wajibi ne yi wannan a siyasar musulunci. Sannan abu na gaba shine duk abin da zai kwarar da kwakwalwar nan ya hana, ganye ne ko ƙwaya ce ko me, duk wani abu da zai kawo dagulewa ƙwaƙwalwa dole shugaba ya hana. Duk abin da ke ganye ne ko ƙwaya ce ko giya ce ko me, dolensa ne, wajibinsa ne wallahi ya ga cewa babu giya, babu ƙwaya, babu ganye, babu shulushu, duk wani abu haka shin ƙarin nan da yara suke sha, duk ya hana. Shugabanni sa idanu akan wa'annan a hana, saboda ran da duk adam ya zama hankalinsa ya gushe a kansa, to gara dabba da shi, wallahi dabba da shi, dabba ta fi shi. Da haka ba abin alheri ba ne. Iyaye kuna gani 'yan siyasa za su dinga ɗaukar wato ganyayyaki ana ba wa yara suna sha wajen tsaye musu banga, a ba su ƙwaya su sha don a yi musu banga, a ba su duk wasu abubuwa na shigantaka. Yara mun samari, wannan yaran samarin nan ina gaya muku wallahi, ‘'ya'yan Hausa, ‘ya'yan Bahaushe, ‘ya'yan Bafulatani, Hausa dakta Hausa Fulani nan, wallahi duk inda ɗan Bahaushe ɗan Bafulatani ya shiga a duniya, in dai karatu je yi, wallahi sai ya yi fice a ciki. Allah ya yi mana ƙwaƙwalwa ta musamman
La ilaha illallah.
saɓanin dukkanin wata ƙabila da kusanta. Wallahi duk inda yaran mu suka shiga sai sun yi fice, sai dai ba za a ba su dama ba. To amma sai a gida kuma 'yan siyasan mu su ba su ganye, su ɓata wannan kaifin kwakwalwar, su dadishe wannan hasken, wannan ƙoƙarin su kashe shi kawai don su samu siyasa su cuci bayan Allah. Amma in ka ce da su ina 'ya'yanku suke, ina ƙannanku, babu. Amma mu sun kawo 'ya'yanmu sun zo suna ba su ganye, suna ba su ƙwaya, suna ba su makami su ɗauki karan mutane. Kuma babban abin takaici shine iyaye ana kallo kuma an ƙyale su. A ya kamata iyaye su yi hoɓɓasa, kowa ya kula cewa a to zan kawo mutum duniya kuma in sake shi wurin wasu 'yan ta'adda su je su ɓata mai tarbiyyarsa, su lalata shi, su mai da shi ba mutum ba. Ran da zaman ta kwakwalwar mutum ba ta aiki, ai gara dabba da shi. Yawwa, wannan ƙwaƙwalwa ita ce bambanci mu tsakaninmu da dukkan dabbobi. Allah na cewa lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha. Sai Allah ce ulaika kal an'ami bal hum adall.
La ilaha illallah.
Suna da zuciya, zukata ga Allah ya sa musu na hankali, ƙwaƙwalwa an bayar, amma ba sa gane alkhairi da ita. Ga idanu kuru-kuru suna kallo, kaga dan uwanka yaron ka ya ɗauko makami ya tafi unguwa kaza da makami a hannunsa, kana kallonsa zai je ya kashe wasu mutane, kuma sauran al'umma suna kallonsa, da iyayen yaran da ƴan uwansu, duk kowa a unguwa yake. Amma an sa idanu sun ɗauko makamai sun tafi waccan unguwar, su ma wa'ancan su masu ɗiba su yi wannan, ana kallon su, ba su kansu ba, ba a iyayensu ba. Ga kunnuwa kuma muna ji, amma jin ba na karɓa ba ne. Sai Allah ce ula'ika kal an'ami, duk wanda suka zama haka to ai sun zama kamar dabbobi kawai. Sai Allah ya ce a ai sun fi dabbobi ma, bal hum adall, ai sun fi dabbobi bata. Ga dabba da su, wallahi ga dabbobi da su, in ji Allah tabaraka wa ta'ala. Saboda wajibi ne bayan Allah mu sani siyasar nan da take sa mu muke yin abin da muka ga dama, ta ɓata mana tunani, isa yau gabaki ɗaya al'ummar mu ba wani mai mutunci, za a iya keta kowa. Malamai ba su sha ba, sarakuna ba su sha ba, mawadata ba su sha ba, masu mutunci na unguwanni da shige ba su sha ba, ba wanda ya sha, babu wanda ainihin ya tsira.
Siyasa ta ɓata mana komai, ta kakkare tattalin arzikinmu, ta karya makarantunmu, iliminmu, ta ɓata tarbiyyarmu, ta ɓata komai. Babban kuma abin haushin shine kullum sai mu dinga cewa wannan abin Allah ne ya kashi, bayan babu ruwan Allah a ciki. Duk alkhairin da Allah ya yi mana muka saki, muka zubar, muka watsar, muka danka wa 'yan siyasa, muka ba su dama. In ana harkar siyasar nan, duk lokacin da ka shiga ba Qur'ani ake karantawa ba, ba hadisi manzo Allah suke karanta ba, siyasa suke magana a kansa. Har manya fa, abin haushi ke da har manyan mutane an taru. Abin wannan siyasa fa har yanzu ta kasa kawo mana alkhairi, ta kasa.
La ilaha illallah.
Ta kasa kawo mana alkhairi, amma a gidaje matan aure ita suke magana a kanta, a unguwanni, a lokuna, maza da mata, manya da yara, ita suke magana a kanta. Yau sharrin siyasar nan ya kai a ƙasar nan, wai yaro zai iya zagin ubansa saboda siyasa.
La ilaha illallah.
Ubansa ba da ya haife shi, wanda yi mai sanadiyar samun kansa a cikin ɗan adam, zai iya zagin mahaifinsa. Zaɓen can da ya gabata, wani yaro babansa ya ce da shi ya kai shi wurin zaɓe. Da ya kai shi wajen zaɓe, sai babansa ya zaɓi jam'iyyar da ba ita yake so ba. Sai cewa da uban, wallahi da na san ita za ka zaɓa da ba zan kawo ka ba. Babansa ba.
La ilaha illallah.
Da na san su za ka zaɓa da ba zan kawo ka ba. Iga ubansa wannan magana. Da Allah, wannan wani irin asara ce wannan? Wace irin taɓewa ce wannan? Mutum ya gaya babansa wannan, mahaifinsa. Allah na cewa wala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima wa khafid lahumu janaha dhilli min ar-rahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira. Allah ya ce kaka ce wa mahaifanka uffan, uff, ya hana a gaya uwa da uba. Wala tanharhuma, ya hana a yi musu tsawa. Wa qul lahumu qawlan karima, ga abin da yake so a gaya musu, magana ta girmamawa, ta mutuntawa. Duk wanda iwa uwarsa ko ubansa wannan, wallahi ya gama asara a duniya, ya kuma gama asara lahira. Da ka ku samarin nan namu, ku kiyaye kanku. Uwa da uba ba abun wasa ba ne. Ku kiyaye iyaye. Siyasar banza ce, 'yan siyasar banza ne akan iyaye wallahi. Me suka yi wa manzon Allah da siyasar su? Me suka yi wa Allah subhanahu wataala da siyasar? Babu. Kuma sai ka zo kan wa'annan kazama ka ci mutuncin mahaifanka, uwa da uba. Uwa da uba fa. Wanda manzo Allah yake cewa wani mutum ne ya kewaya da mahaifiyarsa, ya ɗauke ta a baya, an ce kafin nan ma tukuna a gida yake ɗaukar ta, ya kai ta bayan gida, ya mata wanka, ta yi bayan gida ya wanki, ta yi bawali ya wanki. I shekaru da yin haka. Ya samu dama ya kai ta aikin Makka, ya goya ta, ya mata ɗawafi, ya mata sa'ayi, tana goye a bayansa. Ya yi ta wannan ayyukan. Sai ya gaya wa ma'aikin Allah, ya ce, ya Rasulullahi, ga abin da ne mahaifiyata, kana ganin ko na saka mata abin da ta yi min, na rama mata? Sai Annabi ce, ba ka rama mata ba, ko numfashi ɗaya da ta yi na naƙuda haihuwarka, numfashi ɗaya tak na naƙuda haihuwarka da ta yi, to wannan aikin da kai mata bai kai wannan abu ba, bai kai wannan numfashin ba. Baka biya numfashi ɗaya tak na naƙudarka ba, baka biya ba, sai dai kawai ka yi wani abu kyakkyawa, Allah zai baka lada, shikenan kawai. To yau wai su ne waɗannan 'yan siyasa suka sa suke zagin iyayensu. Samari, yaro ya zagi uwarsa ko ubansa da sunan yana goyon bayan 'yan siyasa. Wallahi duk wanda yi wannan ba zai taɓa taɓa abu a duniya iya albarka ba. Wallahi in kasuwanci yake yi, wallahi sai ya rushe. Wallahi in shugabanci yake yi, wallahi sai ya rushe. Wallahi in ilimi ya samu, wallahi kafin ya mutu Allah ba zai bashi mutu akan imani ba. Ma rida'ullahi illa fi rida'il walidaini.
Ba a samun yadda Allah sai an sami yadda uwa da uba. Idan mahaifinka da mahaifiyarka ba su ce Allah ya maka albarka ba, ko ka yi musu abun albarka ba, ko ba su yi maka albarka ba, ka yi musu albarka ba, to wallahi Allah ba zai yi da kai ba har abada. Alkawarin Allah ne wannan. Za ka samari kusan wannan, kowa ma san wannan. Wallahi na zauna da mutumin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi dama yana kasuwanci, ya samu dama Allah ya buɗe makasuwa, nan da nan arziki ya haɓaka ta ko'ina. Sai mahaifiyarsa tana ƙauye ba lafiya, ta aiko ta ce masa a gaya masa ba ta lafiya ya zo. Aka gaya masa, sai shi yana jiran wasu kayansa za a kawo. Yake tafiya, ba zagin ta yi ba, ba wani abu yi mata rashin mutunci ba, kira ta yi ce a ina jiran kayansa za a kawo daga ƙasar waje, ba a kawo ba. Sai yake tafiya. Ta kuma aikowa, baiwa Allah nan ciwo ya yi mata raɗaɗi, ta kuma aikowa. Ran ta kuma aikowa, ran nan kayan nasa suka zo, yake tafiya. Kwana ɗaya biyu zai tafi, sai aka aiko ta bar duniya.
La ilaha illallah.
Wallahi tun da ta bar duniya ɗina, ya je gida an yi kwana 7 da shi, an yi waye da shi. Wallahi tun da idawo duk abin da ya taɓa sai ya kari. Yana da mota, wallahi sai da ya koma ina yawo da takalmi dare, sai da ya cire takalmi faɗa ina tafiya da kafarsa tangaran ba takalmi a jikinta wallahi.
Inna lillahi.
Zaka uwa ba wa abun wasa bace. To yau 'yan siyasa sun sa muna wulakantar da iyayenmu, muna ce mutuncin jama'a ba gaira babu dalili saboda siyasa. To ku sani wallahi asara ce babba, Allah ya kiyaye mu. Iya uwa da uba ba abun ware na bane. Yawa, kar ku yadda wani zibi na siyasa, wani zibi na ainihin juhal wawaye su sa mu ainihin mu zo mana cin mutuncin na gaba da mu, ba ma iyayenmu ba. Muna wulaƙanta masu girma masu mutunci, ba ma iyayenmu ba. Da aka wajibi kusan wannan bayan Allah. Ran da di zamanto siyasa ce za ta sa mu ci mutuncin magabatanmu, mu ci mutuncin malamanmu, mu ci mutuncin sarakunanmu, mu ci mutuncin kowa da kowa, to mu san wannan hasara duk ta same mu. Wallahi alazim, hasara duk ta same mu. Na sha faɗa, idan siyasar nan ta turawa raga zuwa, raga zuwa, sanda zuwa, sanda zuwa, su mai isa ba ta sawa su wulaƙanta mutanensu. In gaskiya ce, ya siyasa ba ta sawa su wulaƙanta da malamansu da sarakunansu da mawadatansu? Turawa me yasa ba su yi musu haka su? Ai siyasar ta ce muke yi a nan. To me yasa ba sa wannan? Na je wani taro a Abuja, ana taunawa akan sarakunan gargajiya. Sai nake cewa da su, da Allah bari mu yi tunani a hankali. Lokacin nan sarauniyar Ingila bata mutu ba. Na ce sarauniyar Ingila, tsarin constitution na Ingila bai ba su dama su tsige ta ba, bai ba su dama ba, ba su isa ba. Amma mu namu a nan Najeriya ya ba mu dama a zuwa ce sarkin musulmi, a ce sarkin Kano, a ce sarkin kaza kaza. Siyasar Najeriya ta da haka, amma tura na gaske tsarin constitution bai ba da wani dama ba. Ita aka ba dama za ta iya cire prime minister kansa, ba ma Ingila kurun ba, sauran ƙasashen turawa za ta iya zuwa ta cire su, banda na Ingila kawai. Amma mu sai aka dassa mana don a ci mutuncin shugabancinmu, a ɓata mana tsarinmu. Suka tsara cewa a'a, ai ɗan siyasa, gwamna da ciyaman da waye sun fi sarki. Sarkin kamar sarkin Kano, gwamna ya fi shi, ciyaman ya fi shi, Wataƙila kawunsa ma ya fi shi. Amma na Ingila kuwa, sarauniyar Ingila ta fi prime minister ƙarfi, ta fi shugaban Ingila ƙarfi, ta fi kowa ƙarfi. Ba ma Ingila ba, sauran ƙasashen Turawa na gefen Turawa Ingila ta fi ƙarfinsu, za ta iya cire su. Don me suka tsara a kansa haka? Mu kuma da ke su mai da mu mahaukata, muka zo muka tsara cewa a zo a tumɓuke sarautarmu, a ci mutuncin malamanmu, a ci mutuncin iyayenmu, a ci mutuncin kowa saboda siyasa. Har yaro zai iya gaya ubansa magana mummuna, zai iya gaya uwarsa magana mummuna saboda 'yan siyasa. Haka bayan Allah dole mu san abin da muke ciki. Siyasa ba hauka bace a musulunci, siyasa gyara ce. Fasasa bi zakal khalqa linan wa shidda. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gyara al'umman nan a jama'a bayan Allah. Yawa, inda ya kamata ya tsananta ya tsananta, inda ya kamata a ya tasa sai sallallahu alaihi wasallam gyara ake, shine siyasa. Siyasa ba hauka bace, ba cin mutunci ba ne, amma mu suka bai da mu mahaukata kawai shikenan. Saboda me? Wala surata idza juhaluhum sadu. Ba shugabanci idan jahilai suka zama su ne shugabanni. To abin da ke damu kenan yau. Yawa, jahilai ne suke shugabancin. An ce jahili ana nufin wanda bai san Allah ba. Duk wanda bai san Allah ba shine tantagare jahili wallahi. Kowa ma wanda bai san Allah ba, fal kalbu afdalu minhu, gara kare da shi wallahi. Duk wanda bai san Allah ba, billahi da zigon da kare da shi. Saboda ka wajibi bayan Allah mu san wannan. Siyasa ba hauka bace, ba cin mutunci bace, ba raina kowa bace. Ko da aka ce mu je mu zaɓa, tsarin nasu ne tsara wannan haukan. Ai tsarin musulunci masu hankali suke zuwa zaɓe. Akwai ahlul halli wal aqdi, su suke zuwa su zaɓi shugaba, ba kowa da kowa ba. Amma mu ka ce kowane tarkace ya je ya zaɓi shugaba. Ka zo ka tsaya a gaban ƴaƴanka da jikokinka suna maka ihu, wai wannan shine wai siyasa, dimokuraɗiyya. Ka je zaɓe. Za ka wajibi mu gyara, sai mun yi ƙoƙari. Aiki za mu yi, ba magana za mu dinga yi ba. Ya za mu gyara tsarin nan ya dace da tsarin Annabi Muhammad sallallahu ta'ala sallam. Haka aikin mu kenan. Amma sai ga in an tashi kowa ya manta. Sai siyasa ta zo zaɓe, ka ji ana ta yi a gidaje, ana ta yi a unguwanni, ana ta yi a ko'ina, sama da yadda ake karanta Qur'ani, billahi lazi. Sama da karatun Qur'ani ya ake magana siyasa nan. To kuma Allah yana gani ba? Ina gani. Duk mun bar komai na ɓangarensa, mun koma mun kama siyasar da ta kakkarye komai a duniyarmu. Allah ya sa mu gyara. Allah ya ba mu zuciya mu gyara. Duk abin da ifi ƙarfinmu, Allah ya ta'ala ya fi ƙarfinsa. Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya. Allah ya sa 'yan siyasar mu su san cewa siyasar nan ba shirme bace, ba cin mutunci bace, ba zalunci bace. Siyasa gyara ce, siyasa mutunci ce, siyasa aiki ce tukuru. Yawa, siyasa aiki ce tukuru wallahi, gyara ce tukuru wallahi. Da haka wajibi ne a san wannan. Kuma in mun koma gida, saƙonmu shine ya za mu yi ‘ya'yanmu da ƙannenmu da ‘yan uwanmu, kowa mu sa shi akan hanyar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Mu gwada musu wannan layin da suke tafiya kansa ba layin ma'aiki ba ne. Yawa, yaro ya fito ya zagi manya-manyan al'umma, ya rushe su, ci mutuncinsu, baya jin kunya kowa. Kuma gari kamar birnin Kano, in an zama a Kano ana yin wannan, a ina ne kuma ba za a yi ba? Ba inda ba za a yi ba. Haka wajibi ne mu san abin da muke ciki. Wannan abin ya isa haka, ya isa haka. Mutukar ban mu hana ba, to kuma in mun roki Allah, Allah ba zai ansa ba, wallahi ba zai ansa ba. Manzo Allah rantsuwa yi, rantsuwa manzo Allah yi, la ta'murunna bil ma'rufi wa la tanhawunna 'anil munkar. Wallahi ko ku sa ai kyakkyawan aiki, wallahi ko ku hana mummunan aiki, aw la yushikanna Allahu, ko kuma an kusa Allah tabaraka wa ta'ala an yab'atha alaikum iqaban minhu, ya aiko muku da azaba daga wurinsa. Wallahi Allah zai aiko muku azaba daga wurinsa. Fatad'unahu, ku roƙe shi, Ku ta roƙon Allah, Allah ka yaye mana, Allah ka yaye mana, kullum kullum ai ta yi. Yace fala yustajabu lakum, ba za a ansa ba. Dai hadisin ma annabi ce fa yad'u khiyarukum, waliyancin ku za su yi addu'a, manya manyan zababbun cikin ku za su yi addu'a, fala yustajabu lahum, ba za a ansa musu ba. Rantsuwa annabi Muhammad yayi sallallahu ta'ala sallam. Haka bayan Allah mu sani ba wasanni ba ne shugabanci, ba dabbanci ba ne shugabanci, ba hauka ba ne shugabanci, mutunci ne shugabanci, wallahi gyara ne. Ran da duk muka saki ƴaƴanmu aka ba su ƙwaya, aka ba su ganye, aka haukata su, wallahi mun cuci kanmu. Allah ka gyara mana, Allah ya ba mu zuciyar gyarawa. To alhamdulillah, a cikin wannan maganin sai ga Professor Shehu Umar Sani ya garzo. Insha Allah zan dakata in gabatar da shi, ya gabatar da mawdu'insa kamar da aka saba. Da Allah shi ne in mun zo irin wannan muna son da Allah jama'a kowa ya nutsu a ji abin da risalar da malam ya kawo mana. Yawwa, kuma sannan a ƙarshe zan summarizing, wato zan taƙaita saƙonnin da ya faɗa, wanda shi muke so kowa ya ɗauka ya tafi da shi gida. Yawwa, a gan shi a jikin 'ya'yanmu, a gan shi a jikin matanmu, a gan shi a cikin maƙotanmu, a jikin kowa a gan shi. Risala kenan ta musulunci. Wannan shine abin da zan roƙa. Na iya wato in ya ɗauko magana, ka san da gaske yake yi. Tun muna makaranta, ka san da gaske yake, da gaske yake wani faɗa wani abu, ba faɗa yake a ransa ba, babu a ransa, har a ran daga rai take fitowa. Zaka kullum a tattare muke kewaye da shi, muna abokan nasa, amma ka tare da shi muke kewaye kullum, saboda mun san ba wasa yake yi wallahi. Baya faɗa abin da kuma ba shi yake so ya aikata ba, ko shi yake aikatawa, babu. Akan haka muka san shi. Allah shine babbar shaida akan wannan. Zaka Allah gabata malam.